Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta ce ba za ta yafe kisan Ayatullahi Ali Khamenei da aka yi ba, sannan kuma sai ta ɗauki fansa wurin waɗanda take zargi da hallaka jagoran addinin Musulunci na ƙasar. Wato wannan wani rahoto ne zafi zafin shi wanda yake tabbatar da cewa a daidai lokacin da ake shirye-shiryen gudanar da jana'izar jagoran addinin Musulunci da Iran Ayatullahi Ali Khamenei, wanda aka ware ranakun 4 ga watan 7 ɗin nan zuwa ranar 9 ga watan 7 a matsayin ranakun da za a gudanar da wa'innan wato shagulgula na wato binne zaman makoki tare da jimamin jagoran addinin Musulunci da Iran, wanda ƙasar Yahudawa ta Isra'ila da ƙasar Amurka suka kashe a wato azumin Ramadan ɗin da ya gabata. Sai ga kwatsam masaniya ta hito daga Jamhuriyar Musulunci Iran da cewa ba su yafe waɗanda suka hallaka jagoran addinin Musuluncin ba, sannan kuma za su yi ɗin mai yiwuwa wurin ganin cewa sun ɗauki fansar kisan jagoran addinin Musulunci ta Iran ɗin, wato Ayatullahi Ali Khamenei. Kamar yadda kuka sani dai, Jamhuriyar Musulunci ta Iran dama tun lokacin ta ce ba za ta bari ba, sannan kuma irin wannan gaba ne ta mai da martane-martane zuwa ga sansanonin sojojin ƙasar Amurka da kuma kai tsaye zuwa ƙasar Yahudawa ta Isra'ila da hare-hare mugga marasa wato misali, wanda duka wannan sun tabbatar da cewa har da kulle mashigin Hormuz da suka yi bai zama diya ko kuma makwafin rayuwar jagoran addinin Musulunci ta Iran ba. Jamhuriyar Musulunci da ta tabbatar da cewa tana yin duk wani mai yiwuwa da za ta tabbatar da cewa ta ɗauki fansar kisan jagoran addinin Musuluncin ƙasar na wato Jamhuriyar Musulunci ta Iran, wanda a halin yanzu ake tsammanin sama da mutane miliyan 35 ne za su halarci jana'iza da kuma binne gawar jagoran addinin Musulunci ta Iran, wato Ayatullahi Ali Khamenei, da za a gabatar a wato sassa da birane da dama na ƙasar ta Jamhuriyar Musulunci ta Iran, tun daga babban birnin Tehran da kuma birnin Qom da kuma Mashhad, inda za a binne gawar tashi a mahaifar tasa. Sunana John Tek mai kawo rahoto kai tsaye daga Gabas ta Tsakiya da sassan duniya gabaki ɗaya. Allah ya samu dace. Shin kuna ganin ya kamata Jamhuriyar Musulunci ta ɗauki fansar kisan jagoran addinin Musulunci ko ta bashi haka? Allah ya samu dace, na gode.
Cikakken rahoto za ku saurara a kan ƙasar nan ta Burkina Faso da kuma Mali da Nijar. Rundunonin tsaron ƙasashen Nijar da Mali da Burkina Faso, wanda ke ƙarƙashin haɗin gwiwar Alliance des États du Sahel, wato AES, na ci gaba da gudanar da ayyukan tsaro a yankunan da ke fama da rikici. A cewar hukumomin ƙasashen, ana ƙara haɗin gwiwa wajen musayar bayanan sirri, sintiri a kan iyakoki da kuma gudanar da farmakai da wuraren da ake zargin ƙungiyoyin masu ɗauke da makamai suna aiki. Hukumomin sun bayyana cewa manufar waɗannan ayyuka ita ce kare fararen hula, hana zirga-zirgar makamai ba bisa ƙa'ida ba, da kuma rage ƙarfin ƙungiyoyin masu ɗauke da makamai a yankin Sahel. Sun kuma ce ana ci gaba da gudanar da bincike da sintiri a yankunan da abin ya shafa. Sai dai game da iƙirarin yawan waɗanda aka kashe ko aka kama a irin waɗannan farmakai, sau da yawa ana buƙatar ƙarin tabbaci daga masu sa ido masu zaman kansu saboda yanayin rikicin. Saboda haka yana da muhimmanci a bambanta tsakanin bayanan da hukumomi suka fitar da kuma waɗanda aka tabbatar daga wasu majiyoyi. Ƙasashen AES sun ci gaba da bayyana cewa za su ci gaba da ƙarfafa haɗin gwiwa a fannin tsaro domin ci gaban ƙasashensu ta Nijar da kuma Mali har ma da Burkina Faso. Kada ka manta ka danna subscribe domin kasancewa da mu a koda yaushe da zarar mun ɗora sabon shiri a wannan tasha ta mai albarka. A cewar hukumomin ƙasashen Nijar da Mali da Burkina Faso, rundunar haɗin gwiwa a taƙaice hukumomin AES suna ci gaba da bayyana cewa suna samun nasarori a wasu ayyukan da soja, amma saboda yanayin rikici ala kullum waɗanda aka kashe ko aka kama koyaushe suke samun tabbaci daga masu sa ido masu zaman kansu. Saboda haka ya dace a bambanta tsakanin bayanan da hukumomi suka fitar da kuma bayanan da aka tabbatar da su. Masana harkokin tsaron sun bayyana cewa haɗin gwiwar AES ya ƙara baiwa ƙasashen damar musayar bayanan sirri, tsara farmaki tare da gudanar da sintiri a kan iyakoki, duk da suna jaddada cewa nasarar yaƙi da ƙungiyoyin masu ɗauke da makamai za ta dogara ne kawai kan ƙarfin soja har ma da inganta tsaro da tattalin arziki da tallafawa al'ummomin da ke rikicin ya shafa. Har ila yau, shugaban hafsoshin sojin ƙasashen uku sun ci gaba da aikin ƙarfafa rundunar haɗin gwiwar AES. Hukumomin sun bayyana cewa an tsara rundunar haɗin gwiwa mai kusan sojoji 15,000 domin gudanar da ayyuka a faɗin yankin ƙasashen uku na Sahel. Kada ka manta ka danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a wannan tasha ta mai albarka, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin Samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a wannan tasha ta mai albarka. Sannan kada ka manta ka danna like a wannan bidiyo, sannan inda dama kai mana share ɗinsa zuwa group group na WhatsApp a wannan tasha tamu mai albarka. Kada ka manta ka danna subscribe domin kasancewa da mu a wannan lokaci. Barkanmu da warhaka. Yankin Sahel na ci gaba da kasancewa ɗaya daga cikin.